يا شيخنا عثمان قد جئناك، نرجو بفضلكم نرى بفناك. يا شيخنا عثمان قد جئناك، نرجو بفضلكم نرى بفناك. يا ابن فودي شيخنا ديناك، والله يعلم أننا نهواك. يا شيخنا عثمان قد جئناك، نرجو بفضلكم نرى بفناك. الله طوبى لكم يا ابن فودي، إننا نرجو لقاءكم هنا وهناك. يا شيخنا عثمان قد جئناك، نرجو بفضلكم نرى بفناك. يا شيخنا عثمان قد جئناك، نرجو بفضلكم نرى بفناك. يا شيخنا عثمان قد جئناك، نرجو بفضلكم نرى بفناك. يا ابن فودي شيخنا ديناك، والله يعلم أننا نهواك.
Sai ajandan wadda muka tsallake shine watan jawabin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto, a Sheikh Malam Muhammad Samba Ibrahim. Da haka za mu maida, za mu ga ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbuna al-maula al-ajal.
لا إله إلا الله ربنا المولى الأجل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة المسلمين، يا عشاق النبي صلى الله عليه وسلم. Da farko ina mai miƙa godiyata ga mahalicinmu subhanahu wa ta'ala, wadda duk yadda talikai suka kai ga gode mishi ba su kai iyakar ni'imomin da yake yi muna kowace lahaza, kowace kyafta ijiya. Ni'imominsa ba su da iyaka zuwa gare mu. Saboda haka muna godiya gare shi subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, muna godiya ga dukkanin shugabannin wannan hanya ta ɗariƙar Ƙadiriya mai albarka kan wato kulawa da nuna wato damuwa da al'amarin musulmi, suka karɓa wannan gayyata tamu suka halarta. Tun daga kan Shekana Maulana Sayyidi Sheikh Umar Sanda Agadas, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Nijar baki ɗaya, da kuma Maulana Asharif Sheikh Malam, to, mune masa godiya, wanda yake shi ke shugabantar ainihin wata ƙungiya ta musulunci wadda ake ce ma Al-Mukhlisina a Nijar gabaki ɗaya, wadda take da hidikwata a nan Yamai, birnin Yamai. Muna matuƙar godiya ga Malam Mu'azu Banni, irin ɗawainiyar da shi ɗauke da ita ta ganin wannan hanya tamu ta faɗaɗa cikin ƙasarsu da kuma waɗansu ƙasaisai. Domin akwai wata gayyata da aka taɓa yi min domin halartar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Cote d'Ivoire.
To da ni kira shi, na shawarce shi, ya ce gaskiya malam, bai kamata ka irin wannan tafiya mai nisa ba, saboda ga girman shekaru ga kuma rashin sabo, akwai wahala ga tahiyar nan. Ni ce to kana iya ɗaukar nauyin ka wakilce mu? Ya ce ƙwarai kuwa. To a taƙaice dai shi ya wakilce mu ya halarci wannan maulidi a Cote d'Ivoire. Akwai wani jagoran Ƙadiriya a can wanda ya shahara ƙwarai ga son ganin ɗariƙar Ƙadiriya ta watsu a wannan ƙasa, Malam to Abdurrahman, sunan nashi a ɗaukata. To shi ne ya yi wannan gayyatar. Saboda haka Malam Ma'azu ya je ya wakilce mu, Allah saka mai da alheri. Bayanai akwai Malam Isa, shi ma mai dafawa ne ga al'amuran Ƙadiriya a can Kwanni. Bayanai akwai wani Malam Hamidu, shi ma limami ne. Dukansu mune musu godiya bisa ga ainihin wannan ɗawainiyar da suka ɗauka ta zakkuwa halarci wannan. Wannan shine karo na farko ga zakkuwarsu su ga abubuwan da ke faruwa na Ƙadiriya a nan Najeriya. To sai ga kuma Mallam Tanimun, idan ni dawo nan gida, Mallam Tanimun wanda an kai sani da mai rawani a Zaria, shi ma muna masa godiya bisa ga ɗawainiyar da ɗauki mutane ya taho. Muna da muƙaddamai da yawa waɗanda an nesa, irin su Malam Ahmad Rufa'i Katsina. Muna da muƙaddamai a Kaduna kamar su Malam Usman, ko da yanzu bai samu isowa nan ba, ban sani ba ko ya iso. A shi ma muna masa godiya. Da wani sabon muƙaddami da muka naɗa a Girkawa, shi ma muna masa godiya, da duk sauran jama'ar da suka fito daga waje. Musamman kuma godiyarmu za ta tafi zuwa ga dukkan muƙaddaman da ke cikin garin birnin Sokoto. Ba saboda babu lokaci, ba sai na ja sunan ko ne na ambata ba. Dukkan su mune musu godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske bisa ga wannan ɗawainiya. Ina miƙa godiya ta musamman ga ainihin 'yan kwamitin da sun fi shirya wannan, waɗanda an ɗauke da shirye-shirye tun daga ainihin shekarar farko ta wannan al'amarin da Allah ya tabbatar da shi na haɗuwar jama'an musulmi, a gaya musu wane ne mujaddadi, waɗanda sun ka sani su ƙara sani, waɗanda ba su sani ba su sani. Tun daga shekara ta farko gashi Allah ya raya mu har ya kawo mu shekara ta 10. A wannan shekarar shine maulidin na 10. Saboda haka muna godiya ta musamman ga mahaliccinmu subhanahu wata'ala da ya raya mu ya nuna muna wannan shekara. To abubuwan suna da yawa, amma saboda takaitaccen lokaci shine yasa zan ruhe da godiya ga ma'aikatan addinin musulunci ta jiha bisa ga ɗawainiyar da suke ɗauke da ita. Duk sanda mun kai musu wata buƙata ta taimaka ma addinin musulunci, dama aikinsu ne. Ga mallam mai gero nan yanzu haka gashi ya taho, limamin Dingyadi ya taho ne, shi na wakiltar ma'aikatar kuma shi na wakiltar ainihin famasar Malam Haruna. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yadda aka haɗu nan lafiya, Ubangiji Allah ka sa aiwa. Sannan na ɗan so abin da aka ce a tuwa a manta da albarka da albasa, shine wato majalisar mai martaba sarkin musulmi. Godiya muke ƙwarai-ƙwarai da gaske bisa ga goyon bayan da suke bamu. Ba mu fara komi cikin wannan harka tun farko sai mun je mun gaya ma majalisar mai martaba sarkin musulmi ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. Nan take mu samu cikakken goyon bayan majalisa da shi kai ne mai martaba sarkin musulmi. Saboda haka muna miƙa kyakkyawan godiyanmu gare shi. Haka kuma muna miƙa kyakkyawan godiyanmu ga ainihin mai girma gwamna da 'yan majalisarsa. Ubangiji Allah saka mu kowa da alkhairi. Wannan al'amarin da an ka fara, Allah Ubangiji shi sa shi ci gaba har a ƙare zaman duniya, a ci gaba da irin wannan taro da irin wannan haɗuwa.
Ana tunatar da jama'an musulmi muhimmancin addininsu da muhimmancin jagororin addininsu. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma shi maimaita muna na baɗin baɗaɗa cikin ƙoshiyar lafiya da ƙaruwar arziki. Allah ka zama da ƙasar ga tamu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. To wannan dai a taƙaice ina ganin a nan zan dakata in yi godiya ga dukkan wato media na Nijar. Akwai wasu waɗanda suka taho daga ainihin Tawa, daga Kwanni, waɗanda sun tabbata muna duk abin da sun kai rikodin nan za su kai shi ga gidan rediyon Maraɗi da Zandar. Duk gaba ɗaya waɗannan shirye-shiryen namu insha Allahu za su shiga kunnuwa da idanun mutanen ƙasar nan da sauran duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kafin mu gayyaci malaminmu na gaba, za mu nemi munshidan Darul Qadiriyya mu ba su minti 2 don su zo su.
الله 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 الله
الله
الله الله الله الله الله
الله الله الله
ناداكم ودموع العين تنسكب ظهرقة في الحشاه النار تلتهب.
الله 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 الله.
ناداكم ودموع العين تنسكب ظهرقة في حشاه النار تلتهب.
الله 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 الله. هل
من مزيد فروحي كلما ذكرت
أيام عوصي بكل في الحال
تضطرب.
الله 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 الله
الله. ولا رضي زمن العين النوى حكمت علي بما يخشى ويرتهب.
به الله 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 الله
الله. ولا رقي زمن العين النوى حكمت به علي بما يخشى ويرتهب.
الله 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 الله.
عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا،
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه وتقدست أسماؤه ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله باني الأسالة أصله فاق النائم قدره، أهل السماء جنوده كل الملوك عبيده.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله قد زاره، فالله أوجب حبه فكسى المحب رضاءه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله شوقي على آثاره، شوقي على عرفاته، شوقي على حجراته ومجر كبش فدائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله صلى على ياسينه من أمنا بنواله وعلى جحاته آله. صلوا عليه وصحبه،
صلوا عليه وسلموا،
صلوا عليه وسلموا. الحمد لله.
Munshidai Darul Qadiriyya Kano. Jazabi na gaba shine na wakilin na jawabi na babban bako shine Malam Bello Abubakar Kanwa, wakilin Kadirawa, wanda za mu gayyaci ɗaya daga cikin muƙaddamanmu na jihar Sokoto bisa ga wakilcinsa ya gabatar mana da wannan jawabin. Sannan mu je ga jawabi na gaba. Muna da jawabi biyu bayan wannan sai a yi addu'a a tashi insha Allah. Don haka da Allah jama'a sai mu ƙara haƙuri da intizari. Karmakallahu, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na miƙe tsaye domin in wakilci shehinmu, malaminmu, Malam Bello Abubakar Kanwa, Kauran Namoda, wanda insha Allah yanzu haka yana kan hanyar shi ta isowa, saboda bai iso ba saboda rashin tasowa cikin lokaci. Ubangiji Allah ya kawo su lafiya. Da yake magabatanmu gaskiya sun gabatar da jawabai da dama, babban abin da zance dai a su waɗannan abubuwa da ake gudanarsuwa na abin da ya shahi tunawa ko bita ta rayuwar maulanmu kuma shehinmu mujaddidan addini Shehuna Usman radiyallahu ta'ala anhu, ana yin su ne domin yin ma jama'a musulmi bayani akan abin da ya shahi rayuwa ta Usmanu Dan Fodiyo da sauran mallaman jihadi, da kuma irin gudunmuwa wadda suka ba su a wurin taimakon wannan addini namu na musulunci, domin wannan abu ya zama abin lura, abin izina gare mu, mu yi koyi da su, mu ɗabbaka irin rayuwarsu domin mu samu tsira duniyarmu da lahirarmu. Muna fata waɗannan abubuwa da muka ji na musamman rasaloli waɗanda aka gabatar su a risala ta farko da kuma risala ta biyu, waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi wannan tahiya tamu, musamman tahiya ta ɗariƙun sufaye. Da fata Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwan nan da muka ji, Allah ya sa mu yi aiki da su kuma mu ɗabbaƙa su domin mu samu unhwani da su, su unhwane mu duniyar mu da lahirar mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah, waɗannan abubuwa ga mu da manya-manyan baƙi ko ina ga sunan daga cikin ƙasar Nijar, jihohinmu na Najeriya, tun kama Zamfara da Kebbi da Neja da Katsina da Zaria da ina, ga sunan manya-manyan malamai ko ina fashewa suke suna ta zuwa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Ubangiji Allah, taron mu da za mu yi gobe a farfajiyar masallacin Shehu, Ubangiji Allah ka taimaka mana, ka shige mana gaba, ya sa ai wannan taro lafiya a kare lafiya, ya haɗa mu da dukkanin nasara da alkhairi da jinƙai nashi, albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallama. Baƙi musamman mutanen Kano waɗanda suka zo wasu tun shekaran jiya, da kuma mutanen Legas su ma tun shekaran jiya. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Mun gode, Allah ya fi mu godewa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Suna da yawa gaskiya, muna tare da mutanen Jos, muna tare da mutanen Gombe, muna tare da mutanen ina, gaskiya abin yana da yawa. Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Allah ya maimaita muna, Allah ya ƙara maimaita muna, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Daga cikin jawaban da muke da su yanzu, za mu gayyaci a babban bakonmu mai wakiltar na wakili daga wakilin Saktari Alhaji Haruna Aliyu Mai Shanu Tambuwal, domin ya gabatar da abin da ya sawaka na jawabin da ya zo da shi a wannan muhimmin taro mai albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai shugabanni, musamman mukaddamin Kadiriya na jihar Sokoto da mai mukaddamai da suka zo garuruwa daban-daban, irin su Sheikh Malam Tanimu daga Zaria da sauran mukaddamai, mayan baƙi, ɗalibai, matasa, 'yan kwamiti, jami'an tsaro da sauran jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka dai wannan taro, kamar yadda aka sani, ba yau aka fara shi ba, kuma fa'idarsa ba karama ba ce, musamman matsayin Shehu Usman Ɗan Fodiyo ta gamu da rahmatihi a matsayinsa a addinin Musulunci, kuma a matsayinsa a wannan ƙasa ko a wannan gari, ya cancanci a yari wannan samina domin a ƙara karantar da matasa, musamman wanda ke tasowa, su san tarihin kakanninsu da abin da kakannin suka bayar na gudunmuwa. Kuma da yadda Allah, kamar yadda masana suka ambata, a gwada musu hanyoyin da suka bi domin su koyi da su, a samu damar magance wasu daga cikin matsalolin da al'umma ke fama da su. Ba shakka duk abin da ke waruwa yanzu na taɓarɓarewar tarbiyya, kaucewar da aka yi ne ga tsarin magabata da kuma karantarwar su aka fuskanci duniya da kuma mutanen duniya. Mu a nan ya wajaba gare mu mu mai da hankalinmu, mu dawo mu mai da taitayenmu, mu komo ga gadon gida, mu komo ga kayanmu na gado, mu kakkaɓe kura, mu karanta, mu karantar. Shi yasa kowane lokaci wannan ma'aikata ta lamuran addinin Musulunci ta jihar Sokoto tana ƙara ƙarfafa malamanmu masu ta'aliki da sharhi da sauran hidima ta littattafan magabata. An buga littattafai da dama, an fassara littattafai da dama, wanda a wannan ma'aikata da yawa da kuma sauran wurare wanda gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal suka ba da goyon baya aka ci gaba da yi. Kuma mai alfarma Sarkin Musulmi yana akan wannan aiki dare da rana. Mu kiran mu a nan ma'aikatar lamuran addinin Musulunci har yau cewa lallai shugabannin ƙungiyoyi da na ɗariƙu su ƙara haɗa kansu, su ƙara kuma sadaukar da kai wajen taimaka ma da tallafa ma al'umma wajen magance matsalolin da al'umma suke ciki a halin yanzu. Ba shakka kowa ya san an kai la haula wala quwwata illa billah dangane da abubuwan da suke shigowa, musamman wasu wurare da muke ji. Muna fatar Allah ya shi ƙara kare wannan yanki namu kuma shi yaye dukkan matsalolin da ake fama da su. Bayan haka, shi mai girma sakataren, famanan sakatare na wannan ma'aikata ya ce a isar da saƙonsa na cewa ya samu lalurar rasuwa a wani gari, ya ce in zo in wakilce shi. Ya ce a yaba ma musamman shugabannin wannan ɗariƙa, musamman mukaddaminta, irin wannan ƙoƙari da yake yi kowace shekara da kuma sauran abubuwan da ake kowace rana da kowace lokuta na ƙara ba da gudunmuwa ga ci gaban addini da al'umma gaba ɗaya. Allah ya saka musu alheri. Kuma a wannan ma'aikata shirye muke koyaushe insha Allah mu ci gaba da ba da goyon baya da kuma dukkan hanyoyin da suka wajaba a kanmu domin mu ga cewa an ƙara samun nasara ga irin wayannan shiraruka da ake yi.
Kuma muna kira har yau ga mahalarta, musamman masu hali, su ƙara tallafa ma irin wayannan wurare domin a ƙara ƙarfafa su, a ga cewa aikin da ake yi na taimaka ma addini da yaɗa ayyukan magabata ya ƙara cin nasara, kuma an ƙara a samun ci gaba a wannan yanki namu. Da ƙarshe ina ƙara kira kamar yadda ni saba kowane shekara cewa mun daɗe da ba da shawara ga makarantun ne na islamiyya da makarantun ne na gwamnati da sauransu da sauran inda aka yi manhaj na karantarwa, a yi ƙoƙari a ƙara ɗabbaƙa littattafan su wa'annan magabata su Shehu Usman ɗan Fodiyo da mataimakansa a cikin manhaja. Kuma tuni wurare da dama an soma kuma an fara, a ƙara ƙarfafawa. Kuma malamanmu masu wa'azi da da'awa, kowace ɗariƙa, kowace ƙungiya, akwai bashi a kansu na cewa kowane lokaci ya kamata za su yi faɗakarwa ga jama'a, su yi amfani daga cikin abubuwan da suke references da su, su yi amfani da abubuwan da malamai suka rubuta, domin ba wani wanda ke kira ga addini kuma kowa ko menene manufarsa, in dai yana akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana da awata, ya ce ya wadatu daga abin da su Shehu Dan Fodiyo suka rubuta. Abin ban mamaki, kaga malami ya tashi na wa'azi ko a wannan jiha ko wani wuri, yana ta quotation da wasu malamai na wata ƙasa, har ya gama baka je ambaci Shehu ko Malam Abdullahi ko makamantansu ba, wanda ya kamar bai da buƙata da abin da suka rubuta, wanda kuma ba gaskiya ba ne. Yana da kyau, kira na ne nan ga malamai da ƙungiyoyi da ɗariƙu da sauran masu da'awa su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan tarika da Allah ya sa aka ban muna, kowane fanni sun yi rubutu a kansa. Muna fatar Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya, kuma baƙinmu da suka zo Allah ya sa su koma gida lafiya, kuma Allah ya ba kowa sakayya ta alkhairi ga wannan hidima da an kai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Masha Allah, barakallah. Jawabi kenan muka saurara daga bakin darakta shari'a na ma'aikatar kula da sha'anin addinai ta jihar Sokoto, wanda ya wakilci Alhaji Haruna Aliyu Mai Shanu Tambuwal, wanda shine saktari na wannan ma'aikatar. Lokacin da yake cikin jawabinsa, na ga shigowar ɗaya daga cikin daraktocin ma'aikatar, wanda shine watan darakta da'awa. Na Alhaji Umar Othman. Kuma bayan gashi darakta da'awa, kuma gashi liman, bayan gashi liman na Darhila, sannan kuma watan to ga dai sunan abin da dokta ya kara mana da shi, ya ce kuma baƙadiri ne, kuma ya gadi Ƙadiriya. Yace in an hau a waɗi haka nan, ga darakta da'awa, sannan kuma limami na masallacin jama'a Darhila, sannan kuma baƙadiri, kuma mai gadon Ƙadiriya. Allah ka ba mu albarka bayan Allah. To sai jawabi mai bi mai, sannan da na ƙarshe wanda shi za a rufe da shi, akwai malaminmu da za mu gabatar, babban baƙonmu kuma muƙaddaminmu na ɗariƙar Ƙadiriya a garin Zaria, shine Malam Tanimun. Za mu gayyace shi mai rawani, za mu gayyace shi mu ba shi minti 2. Sannan za mu bayan shi akwai a ƙasida wadda muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto ya rubuta tun 1984. Ya rubuta tana aje, Allah ya sa bana a buɗe ɗan da ta a buɗe an ka ciro ta, an gane ta, sai ya fitar da ita cikin ƙasidar, cikin littafin da ya rubuta na sira a Hausa, sai ya rubuta wannan, ya hidda wannan ƙasida, ya ce a kwafe ta a raba mutane. Don haka za mu bashi, bayan Malam Tanimu mai rawani ya ƙare, za mu bashi minti 2 ya karanta mana wannan ƙasida ta sahabban manzon Allah, sannan a yi addu'a. Kuma babban doktan mu na jihar Sokoto a Usman Dan Fodiyo, Department na Islamic Studies, Malam Dr. Abdullahi Sokoto, mune masa barka da zuwa a wannan wuri da yake alhamdulillahi daga ɗalibai ɗaya sai ɗalibai jikoki, Duk suna annan ke kewaye da dokta. Dokta, Allah saka ma da alheri bisa ga irin renon da kawwa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai riko da hannunsu sun ka zama abin kwaikwayo, abin ishara, abin so, abin ƙauna. Allah saka ma alheri, dokta. Akarmaka Allah, ma anta mun tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، أي افتتاح، وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير، أي إغلاق. وبعد جماعة، السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi muhadar wanda yake mai albarka, domin duk wanda ka gan shi ya zo wurin, ya zo ɗiban albarkar da ke wajen ne, ba ya zai sa albarka ne ba. Alhamdulillah, muna yi da godiya masusiya ga babban sahibin dasti, wato Alhaji Malam Sambo, muƙaddami na Sokoto baki ɗaya, wanda mashayarsa ce ta muna jazba har gashi Allah subhanahu wataala ya kawo wannan gari mai albarka, mai ɗimbin tarihi, ƙasar Hausa, wato Sokoto. Ba dan an ce mu ce ba, in muka zo Sokoto sai mu kame bakunan mu ce me za mu ce akan Shehu. To alhamdulillah, malamai mu gode ma Allah, ka gode wa Allah, ku gode wa Allah, na gode wa Allah, mu gode wa Allah da Allah ta'ala ya zaɓo mu, ya ciro mu, ya sanya mu a cikin wannan wahala. Wallahi baiwa ce daga Allah. Illa malamai da yawa sun gabata sun yi magana akan sufaye. Lallai Allah ya saka musu da alkhairi. Ga kuma babban sahibi na darakta da ya sauka yanzu a ni na shekara shekaru ko shi ma tare a Makka. Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma malamin malam ha na malam koyi, wanda insha Allah mun zo mun yi iktibasi a gidan shekaru da dama. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Maluma sun gabata sun magana akan sufaye. Karka ji ana magana akan sufaye ka ɗauka su sufaye ba su da asaliya a Qur'ani da hadisi. A'a, zama da biyayya akan sufaye lazim ne, wajibi ne, ba mustahabi ne ba, ba sunna, a'a lazim, dole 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 kai biyayya ga sufaye. Domin Allah ta'ala ya ce wa atiqullah, sai ce wa atiqur rasula, sai ce wa ulul amri minkum. Ai bai dakata akan atiqullah wa atiqur rasula ba, sai da ya kai mu da mene? Wa ulul amri minkum. Suwaye ulul amri minkum? Malamai da dama sun magana akan ulul amri minkum, wannan ya fassara kaza, wannan ya fassara kaza. Amma sai mu koma wata ayatul ukra za ta wa man shaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masir. Mu fahimta Allah subhanahu wataala yana nuna mana biyayyar mu ga Allah ba zai wadatar da mu ba, biyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai wadatar da mu ba, sai mun cika biyayyar mu ga mu'minai. Tunda har Allah ta'ala na cewa in muka kauce da biyayya ga mu'minai masu imani, to lallai alaihi Allah ta'ala zai ɗanɗasa muna azaba mai tsanani, kuma makoma a gare mu ta munana. To sai mu duba suwaye a wannan wakaci, a cikin wannan lokaci da muke ciki da baya da ya gabata, za mu siffanta su da mumine. In mu siffanta su Shehu da mumine ba, suwa za mu siffanta da mumine? Ashe biyayya gare su dole ne. Kar a zo ana ce maka me yasa kake bin shehi? A'a, alqur'ani ne ya lizimta maka bin shehi. Ya ayyuhal ladina qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum li zakatihim fa'ilun. Ko ga sunan hawa zuwa guda bakwai da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana su, da ya kawo mana su waye mu'minai, sai ya ba mu sifar su wa'inda suka kauce, suka kauda kai daga dukkan wani nahayu wanda na albasha da suke aikatawa. To saboda haka nan biyayya ga sufaye bayin Allah da suka tsarkake zuciyarsu, suka ji tsoron Allah, suka tsaya akan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, dole ne a gare mu.
Ba wai an so ne ba, kar ka ɗauka ka ce ka zo wurin abin da aka so ne. A'a, dole dole ka ne kai biyayya ga mu'minai. Har Allah ta'ala ya nuna mana in ba mu biyayya a gare su ba, ga inda makoman mu za ta kare. Don haka nan kuma lazimin mu ne mu duba irin wa'annan himmoma da su Shehu suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi da zuri'ansu baki ɗaya. Ba mu abin da za mu ce musu illa musu addu'a. Sai mu koma mu gani me ya faru lokacin sai na Rasulullahi, wanne wasici ya bar ma su sai na Umar. Yana daga cikin wasici babba da ya bar musu shine biyayya ga neman addu'a ga mutanen kirki. Kuma ka duba sai na Rasulullah, Allah subhanahu wataala da kansa ya yi masa izini, har an duba asratul mubashirin bil janna, wanda Allah ta'ala ya musu bishara da aljanna, suna daga cikin Sayyidina Umar. Amma mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Umar za su haɗu wani bawan Allah ya ce masa Uwaisul Qarni, ashe ba sufe ne mai imani mai tsoron Allah yake. Ya ce mene? In kun samu iko ku roƙe sa ya muku addu'a, ku roƙe sa ya nemi muku gafara a wurin Allah. Wannan dilala ce da take nuna mana duk inda muka gani Allah wanda ya tsoron Allah, dole ne mu ɗabbakansu da shi, mu zanto cewa mun sada silar zuwa gare sa. Don haka nan muna godiya ga Allah da Allah ya zaɓo mu. Dama in ka ga mafi yawan al'umma ana cewa aka sarmu, in ka ga mafi yawan al'umma ana ta taruwa wa rubutu akan abu, to kar ka kaddarta hairan. Amma ka ga al'umma sun taru, suna can suna ta hidimomin su, Allah ya tsinto masu albarka da wanda Allah ya azurta su amfana da abin, ya zanto ya ije su su taru su amfana da wannan babban rabo. Saboda haka nan yana daga cikin abubuwa da dama da muka so mu tattauna, amma yanayin lokaci, abubuwan da malamai suka faɗa wallahi ya gabatar da ya wadatar da mu. Muna kuma murna, muna taya mutanen Sokoto murna da godiya ga Allah da babban baiwa da Allah ya a wannan ƙasar Sokoto na samu wa'innan bayin Allah. Mutanen Zaria da dama suna ittisalin gaisuwarsu zuwa gare ku baki ɗaya, da kuma fatan annan taro yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Allah Ubangiji subhanahu wataala albarkan da ke cikin sa Allah ya sada mu da shi. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya sada mu manyan shahanai, wannan manyan mukaddamai da alkhairi. Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Insha Allah, barakallah, hayakum Allah, insha Allah. Jazakum Allah khair. Masha Allah, masha Allah. To, kusan wani karin magana mai daɗi da Allah yake faɗa a Ƙur'ani cewa balagal hadiyu mahillahu. Yanzu samina kusan ta zo ƙarshe, akwai abin da za a rufe da shi kafin jawabin godiya da rufe taro da addu'a. Akwai ƙasida wannan da aka faɗa cewa kuma ga ta nan an rarraba a hannun jama'a, wadda muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriyya rubuta a wani diwani na Hausa da ya nasiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana duba sai ya gane ta bisa ga shawara ta jama'a an ka fitar da ita. Na ga shigowar muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriyya na garin Kamba, Malam Muhammadu ɗan Misira, ma'abucin talifi na littattafai na addinin Musulunci. Bayan haka kuma ga zama a karantar, bayan haka kuma ga yawatawa ƙauyuka ana sanar da al'umma annabi addinin Allah, bayan haka kuma ga yaɗa ɗariƙar Ƙadiriyya, bayan haka kuma ga gina matasa bisa ga abu biyu: son Allah da manzon Allah, da sanin yadda ake bautawa Allah tabaraka wa ta'ala, wanda kuma san wannan shine aikin kowane muƙaddami. Malam Muhammad dan Misira, manema barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi.
الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bisa ga shawarar da ni samu ga jama'an musulmi cewa ya kamata a hidda wannan ra'ayi ga jama'a, shine cewa kowa ga manzo ya yi imani da shi bai walwale bai ridda don rabuwa da shi, shine sahabi, babu mai daraja wa shi. Dangin ma'aiki masu imani da shi sun zan sahabbai ka'idanci akan haka, manya cikinsu Abubakar, sannan Umar, Usmanu na bi, sai Aliyu abin fahar. Su ne halifofi na manzo ba kamar manyan sahabban nan guda huɗu an sanar duka sun fi kowa ɗaukaka ba shakka. Sun taru sun Sun ba da dukkan dukiyarsu da rayuwa don ɗaukakar addin kaɗai suka yi kuwa. Yaƙin jihadi duk da su aka yi kuwa, ba su bar ma'aiki shi kaɗai ba yake zuwa. Sun kyauta niyya, sun yi aiki kan haka. Manzo Muhammadu ya faɗa muna shi ya ce khairul quruni, idan khairul quruni cika idan ka harzace wannan hadisi ne na manzo ya fayyace su ne mafifita ga tsara kowace farko da ƙarshen talikai ba shakka. Su dai sahabbai duk cikarsu gaba ɗaya manyan mutane ne da ke son gaskiya, aikinsu duk mai kyau suka yi kuma bariya tausayi da jin ƙan 'yan adam, tausayi da jin ƙan 'yan uwa ba wariya. Sun mumina aikin sahabbai ne duka, tushe na addinin gasayu ne duka, su ne sahabbai an riga an sa haka, kowa ka aibanta su shi ya hallaka. Gano dalili zani ba ku kuzo duka ya 'yan uwana masu son albarka. Allah ka yarda da su mutanen gaskiya dukkan sahabbai masu kyawun anniya sun gyara hanya ba abin yi sai biya hanyar ma'aiki shugaban duka anbiya manzo fiyayyen talikai mai ɗaukaka. Sun taru sun gyara ta tare da shugaba manzo fiyayyen talikai bai fargaba, shi ya aza su ga wanga addini da ba cuta da zalunci da zagin shugaba hikidi da gillin muminan farko duka. Su dai sahabbai ba su kamnar kafirai ko fasikai makiya ibada fajarai, hairinsu ya game duniya duka sabirai, sun taimaka ga tsayar da addini ƙwarai, gagarumin aiki wasu kai ka haka. Duk wanda ke zagin sahabbai ya bani ya zan cikin makiya na manzo tuntuni, ko ya ki ko ya so yana ji zai gani ranar kiyama bai da mai masa magani, wuta za ya kwana munafiki ba shakka. Ka tsare mu Allah daga mugun tanadi, sanya mu hanyar son sahabban Ahmadi har tabi'ina da tabi'ai na Muhammadi, mutaqaddimai mutaakhirai da mujaddidi Usmanul Hodi ya shehu mai albarka, shine ya jaddada namu addini duka, ya haskaka mana duk ƙasar mu ta ɗaukaka. An san mu yau duk duniya domin haka, ya tsaye da sunna ya yi jihadi kan haka, babban masoyin ɗahiri mai Makka.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masha Allah.
Wannan shine tana cikin diwani na ainihin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda na samu suna Mabuɗin Alkhairi. Insha Allah sun samu dama za a buga shi a rarraba ma jama'a musulmi domin su amfana da shi insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masha Allah, barakallah. Ai wannan kasida alhamdulillah, wannan duka dai yana daga cikin ayyuka na muqaddamai. Allah ya saka alkhairi. Sai rufe taro da addu'a inda za mu gayyaci Malam Muhammadu Dan Bisira tare da yanzu aka iso ana cikin jin gajiya, to amma aikin dama ba gajiya ba za ta hana a je a ci gabar ɗawainiya ta addini ba. Za mu gayyaci Mallam Muhammadu Dan Misira sai ya zo ya rufe mana wannan taro da addu'a.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وارفعنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعونا كما وعدتنا فأجبنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. فاتحة باكي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.